Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Shawara dangane da musamman waɗanda suka yi aure gab da Ramadan, saboda wasu matsaloli da ake fuskanta. Ni dai a nawa ra'ayin ma ba ni da ra'ayin yin aure gab da Ramadan ɗin nan, saboda so da yawa za ka samu ma'aurata ba su da haƙuri, kuma za su je suna karya azuminsu da rana. Wannan ya sa ni nake gani nawa tunanin cewa a jinkirta zuwa bayan azumin ya fi. Amma idan har an yi kuma, to dole ya zamanto akwai matakai da za a ɗauka. Na farko, babban abin da ya kamata shine ya zamanto cewa su sanya ma junansu haƙuri a cikin zukatansu, saboda a lokacin ba su san juna ba. Domin duk rayuwar da ake yi kafin aure rayuwa ce ta dirama. Rayuwa ce ta dirama, saboda kafin ya zo sai ya kira a waya ya gaya mata yana zuwa. To duk wani abun da ta san idonsa ba zai so ya gani ba, za ta kawar da shi kafin ya zo shi, shi ma kuma haka. Sannan in an zo ana hira kuma ana taka tsantsan wajen kowa baya so ya faɗi abin da ran ɗan uwansa zai ɓaci. To amma idan aka zo aka yi aure, komai zai fito fili. To sai ka samu ɗan bambance-bambancen da ake da shi wajen gidajen da kowa ya girma. A wani gidan za ka ga ɗabi'unsu akwai raha, akwai wasa, akwai kaza. A wani gidan za ka ga cewan straight forward, akwai tsanani, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. To in aka zo aka haɗu, dole ne sai an yi haƙuri da juna. Idan ba haka ba sai a yi ta samun matsaloli. Wani wurin kuma sai ka samu gidan can suna da ibada sosai, suna da wato sun tashi da tarbiyya na addini. Ɗaya gidan kuma sai ka ga te gashi nan dai je ka na yi ka. To sai a samu matsalan cewan wani yana kamar matsawa wani, ko kuma wani ya riƙa ganin ɗan uwansa yana sakaci. Akwai wata ƙissa ta wani da ya je neman aure, sai ya samu matar da iyayenta, yana ɗaga ido ya kalle ta sai ya ga kaman bata masa ba. To da ya ga kaman bata masa ba, sai aka mahaifin ya tambaya, to maganan aure. Shi mijin yana tsammanin za a tambaye shi aikin me yake yi, me yake da shi, kaza da kaza. Sai yarinyar ta kalle shi ta ce masa, tsakaninka da Allah, yau a masallaci kai sallan asuba? Ya ji daram, ya yi shiru, ya ce gaskiya ba a masallaci ya yi ba, shi a gida ya yi. Sai ta ce masa, a kan lokaci ka yi a gida ɗin? Sai ya ce eh. To sai ta ce masa, ka ɗauki alkawari in ka aure ni ba za ka sake yin sallah a gida ba sai a masallaci? To sai ya ji cewa lallai ya yi sa'an hanyar da zai samu wato yardan Allah ya zo masa. Wannan sanadin shine idan ya ji ya fasa, to yana jin tsoron kuma kada ya je ya haɗu da wata da za ta kai shi wuta. Tun daga wata dama ta samu, sai ya ce ya ɗauki alkawari. Saboda haka sai suka yi me? Sai suka yi aure. Kuma akan haka da safe da asuba za ta tashe shi cikin hanyoyi da ba tare da rai ya ɓaci ba. Hanyoyi dai da mata suka fi sani za su bi cikin farantawar rai da daɗaɗawa da sauransu. Haka shi ma ya miƙe. To amma wannan karon sai ya zamanto ga hanyoyin da ake bi waɗanda mafi yawa a duniyar ake dubawa, me mutum yake da shi, wace irin mota yake hawa, wani irin gida yake da shi, aikin nawa yake samu, a ina yake aiki da sauransu. To babban abin da zai ba su zaman lafiya su waɗannan ma'aurata shine idan wani abu ya taso, su auna, su duba, su gani a ciki abin da za su yi ɗin nan Allah yana so ya yarda da shi. Idan Allah baya so, bai yarda da shi ba, to sai a ajiye wannan, sai a bi abin da Allah da manzonsa suke so. Ya zama suna da wannan ma'aunin. In suka samu wannan ma'aunin.
To shi kenan, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya shiga lamarinsu, kuma sai a samu dacewa da kuma albarka a cikin wannan auren. Saboda haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, duk waɗanda suka yi aure kafin Ramadan, Allah Maɗaukakin Sarki ya sadar da fahimta a tsakaninsu, kuma ya datar da su, ya sanya albarka a cikin auren. Da waɗanda kuma suka yi kafin wannan lokacin ma, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a cikin aurarrakinsu, ya ba su zaman lafiya, da kuma waɗanda za su yi bayan wannan, muna musu fatan alkhairi. Allah ya sanya albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.